Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin za mu ci gaba da kawo muku shahararren littafin nan da nake karanta muku na mai suna Ni da Yaya Habib na marubuciyar na Hauwa Shehu Aliyu. To insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Kun ji yadda shagalin bikin Halisa ya kasance da Habibullah. So yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Da sauri ta fice, Inna Maro da sauri ta fice. Zainab da Khadija suka saka Halisa a tsakiya suna lallashi kamar suna ƙara zuga ta ne, domin wani sabon babi ta buɗe na kuka. Ƙarfe 10:20 na dare daidai su Zainab suka ce za su wuce. Yayin da Halisa ta ƙanƙama Zainab tana kuka, "Zainab, kar ki tafi ki bar ni, ba zan iya rayuwa da Habib Lamido ba, saboda zuciyata har yanzu yayi Habib take." Da sauri Zainab ta rufe mata baki, "Haba Halisa, me yasa ba kya jin magana? Ko kin manta cewa a yanzu kina matsayin matar wani? Dan Allah ki yaƙi zuciyarki. Ta daina ambaton yaya Habib gudun ɗaukar wa kanki zunubi." Halisa ta zara jikinta daga na Zainab ta faɗa bisa bed ta ci gaba da shashshekar kuka har Zainab ta yi yunƙurin nufar wurinta, Khadija ta dakatar da ita. "Ki ƙyale ta kawai, domin na tabbata kowacce kalma zaki furta mata halin da take ciki ba za su yi tasiri a kanta ba. Ai ita ba jahila ba ce, tana da ilimi, ta san abin da ya dace, ta kuma san abin da bai dace ba." Tana ƙarasa magana ta riƙo hannun Zainab suka fice, gidan yayi tsit gaba ɗaya, 'yan rakiyar amarya sun kama gabansu. 11:15 na dare daidai, Habib Lamido. Bala ya danno hancin motar farfajiyar gidan ya nufi parking space yayi parking, ya zagaya ya buɗe wa Habib ƙofa ya fito, yana sanye da black color jeans da blue color long sleeve shirt. Ya sha stocking cikin yanayin da ke nuna ya kwaso gajiya ya nufi cikin gida. A main falo ya tsaya yayi switch off na ɗin light, kallon bedroom ɗin Halisa, ko kallon bedroom ɗin Halisa bai yi ba, ya haura upstairs ya nufi ɗakin shi. Bayan yayi wanka ya sanya pajamas ya haye bed, sam ya manta da wata aba Halisa. Tsananin gajiya da ya kwaso yasa bai ɗauki dogon lokaci ba bacci yayi awon gaba da shi. Halisa tun tana kuka da hawaye har ta dawo kukan zuci, ko kayan jikinta kasa cirewa ta yi, sai faman juyi take. Zancen ta rufe ƙofa bai ma taso ba, saboda ta san ko karen hauka ya ciji Habib Lamido ba yadda za a yi ya shigo ɗakinta. Sai kawai ta ci gaba da zancen zuci. Sai kusan asuba bacci ya yi nasarar kwashe ta. Washe gari ƙarfe 10:08 Halisa ta farka daga bacci. A gaggauce ta gyara bedsheet, ta jona a socket, ta zuba turaren wuta, ɗakin ya gume da sanyayyen ƙamshi. Daga bisani ta shiga wanka, bata ɗauki dogon lokaci ba ta fito ta shirya cikin atamfarta super Sheraton blue da touch ɗin pink. Ta yi matuƙar kyau, ta fito amarya sak ba tare da ta ɗaura ɗankwali ba. Ta yana kanta da ɗan siririn veil pink colour. Ta nemi gefen bed ta zauna ta raka uban tagumi. Kugi da cikin da yake yasa babu shiri ta miƙe ta murɗa handle ta buɗe ƙofa ta ɗan leƙa wayan ta hango falon ba kowa. A hankali take sanda kamar ɓarauniya ta dafe da kwankwaso tana kallon tsarin falon. Yayi matuƙar yi mata kyau, everything da ke falon red and yellow color ne. Ta sauke numfashi a bayyane ta ce, "Amma that my favorite color." Daga bisani ta nemi ɗaya daga cikin royal chairs ɗin da suka ƙawata falon ta zauna. Tunani take ina za ta nemo abinci za ta saka wa hanjinta. Ina za ta nemo abincin da za ta saka wa hanjinta tun kafin yunwa da take ji ta yi mata illa. Ƙamshin turaren Intense Man ne da ta shaƙa ya haddasa mata faɗuwar gaba. Ƙarar footstep da ta ji ana saukowa daga upstairs ya ƙara jefa ta cikin matsanancin tsoro. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zuciyarta ta motsa yayin da hankalinta ya tashi, ta soma fargaba haɗuwa da Habib Lamido, kowace irin tarba zai yi mata. Sanye yake cikin three-quarter red color da white armless shirt, ƙafarsa rufe cikin white combat boot, hannayen shi na zube cikin aljihun wandonsa, fuskar shi a haɗe ya ƙarasa cikin falon. A wulaƙance ya dubi inda Halisa take zaune, ya ja 'yar siririyar tsoka ya nemi nesa da ita ya zauna. Tsawon 45 minutes da zaman shi ya ɗago ya kalle ta, har yanzu kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. Ran shi yayi mugun ɓaci, wannan 'yar ƙauyen tana nufin barata gaishe ni ba, ya faɗa cikin zuciyarsa.
Ka yi nadamar duk abin da kake mana. Zuciyar shi cike da izza ya ce, "Ke!" A ruɗe Halisa ta ɗago, idanunta suka firfito alamar tsoro. Ke, ba da ke nake magana ba? To sai me? Na'am, ta faɗa tsoro shimfiɗe a fuskarta. Kina nufin ba za ki zo ba ne? Zo in ma. Jiki na rawa ta miƙe ta nufi gaban shi, ta yi tsaye haɗe da sadda kai ƙasa. Ta ƙasan ido yake kallon ta kamar mai raɗa ya furta, "Baki iya gaisuwa ba? An ƙi a gaishe ka." Sam Halisa bata yi zaton jin wannan kalma daga bakin shi ba, ta haɗe yawu da ƙyar ta ce, "Na iya mana." Kin burge ni. Da dai mijinki ne, ki ɗan sassauta kaɗan gudun zunubi, kin gane ai. Ya ɗago ears ɗin shi yana tsotsan bakin shi, maye kawai. Kamar mai tsotsan sweet. Daga bisani ya ja iska kamar wanda ya ci yaji. Abinka da maye. Da sauri Halisa ta ɗauke kanta da barin kallon shi. Tsabar iskanci ne da ya cika miki ciki yasa kika kasa gaida ni ko? Iskanci yasa a can aka gaishe ka baka amsawa, ɗan iya kawai. Girgiza kai Halisa ta yi. A fusace Habib ya ce, "You are not dumb or deaf, so open your bloody mouth and talk to me." Cikin sarƙewar harshe ta ce, "Dan Allah yaya Habib, ka yi haƙuri, ni bana son fitina." Ya galla mata harara, "Kina nufin ki ce ni ne fitinannen dami? Lallai kuwa zan nuna miki cewa ni cikakken fitinanne ne." Ya miƙe tsaye, sai da ya yi mata kallon wulaƙanci ya ce, "Follow me." Halisa ta dafa ƙirji ta zaro ido ta ce, "Na'am?" Ko kallon ta bai yi ba. Ya nufi wata ƙofa ta glass, cikin sassarfa ta bi bayan shi, yana shiga tana shigowa ba tare da ya dube ta ba. Ya nufi game mat machine ya soma motsa jikin shi, a sai uban gumi yake haɗawa, yayin da Halisa ta ci gaba da tsayuwa jin ta yi kamar ƙafafunta sun fara ɗauke wuta. Ta yi nufin ta zauna akan ɗaya daga cikin chairs ɗin wurin. Tun kafin ɗuwawunta su kai bisa kujerar ya daka mata tsawa, "Ke, wa ya baki izinin zama?" A tsorace Halisa ta miƙe cak, ta yi narai-narai da ido, hawaye suka tsiyayo mata. Wani irin daɗi ya lulluɓe Habib. Za ka yi na gani. Lamiɗo sakamakon hawayen da ya gani suna ta fita daga idanunta, ya wani kaɗa kai cikin ɗagawa da nuna isa ya ce, "Kaɗan daga cikin ƙananan wulaƙancin da kika fara gani daga gare ni kafin na fara bayyana miki manya-manyan da ke jiran ki, amma in har kika dinga bin umarni na, zan iya rangwanta miki, saboda ni mutum ne da baya son shiga harkar wani kamar yadda ni ma bana son a shiga nawa." Ya ƙarasa yana jan iska a zuciyar Halisa ta ce, "Kai, amma guy nan ɗan eya ne wallahi. Dubi yadda yake jan iska kamar wanda ya ci yaji." Ta sauke numfashi, muryar ta na rawa ta ce, "Zan kiyaye da duk wani umarni da zaka dinga bani." Kamar bai ji abin da ta faɗa ba, ya yi switch off ɗin mashin ɗin, ya sauko ya ɗauki farin towel ya goge gumin fuskar sa zuwa dokin wuyarsa. Ya juya ya fice daga room ɗin. Da ƙyar Halisa ta ja ƙafafunta kafin ta ƙarasa, tuni har Habib ya rufo ƙofar. Ta tura ƙofa amma ta ji ta gam, ta ci gaba da turo ƙofar iya ƙarfinta har ta gaji ta yi tsaye turus. Wani irin gumi ya tsiyayo mata. Me Habib yake nufi na rufe ni a cikin wannan ƙarafe? Dole ta nemi wurin ta zauna. A hankali take rera kuka, ga wani irin murɗawa da cikinta yake yi. Ta miƙe da ƙyar, gaba ɗaya jikinta ya jiƙe da zufa, ta soma dukan ƙofar da ƙarfi haɗe da kiran sunan Habib. Tsawon lokacin ta ɗauka a haka, daga ƙarshe ta sulale ƙasa ta dafa kanta ta soma tambayan kanta, wannan wani irin aure ne? Ranar farko na a gidan Habib na fara fuskantar ƙalubale. Habib yana sane ya rufe Halisa saboda ya san ba za ta taɓa iya buɗe ƙofar ba, domin ƙofar da code take using. Sai da ya ɓata long time a banɗaki duk don ya wahalar da Halisa, ya shirya cikin brown jeans da yellow t-shirt, ya sauko ƙasa fuskar shi a murtuke ya buɗe ta. Halisa na ganin ƙofa ta buɗe ta ƙara fashewa da kuka. Habib ya ja tsaki tafiyar shi ya fito. Ta fito tana jan ƙafa, ta hango shi a dining area. Peter yana serving ɗin shi. Nan take yunwa da take ji ta dawo sabuwa. Wata zuciya ta ce, "Ki je Halisa, ki cika cikin ki saboda ba za ki iya ci gaba da jure zama da yunwa ba." With full confidence ta nufi table ɗin. A lokacin har Habib ya fara cin abincin. Peter ya ja mata kujera ta zauna ya yi mata serving. Tsananin yunwan da take ji ya sa ta fara cin chips, bata ko taunawa sosai take haɗiyewa. Abin da ya mugun bawa Habib haushi, ya tsani ya ga ana cin abinci haka, domin shi komai a yangace yake yi. Da ƙarfi ya jefa spoon ɗin hannunsa cikin plate, ya tura kujera ya yi tafiyan shi. Sai me kada dai baka ci ba. Ta bi shi da kallo ta taɓa baki. Sai da ta yi narkat sannan ta tashi ta nufi cikin main falo. Habib na Kwance akan kujera, fuskar nan a haɗe kamar tsohon soja. Cikin sanyin jiki Halisa ta zauna a ƙasar rug carpet, ta sunkuyar da kai a fusace. A fakaice Habib yake satar kallon ta. Halisa ta ɗago da sunan ta saci kallon shi, karaf suka haɗa ido, ya galla mata harara. Ya kuma ƙara ɗaura fuska. Da sauri ta ɗauki idanunta, phone ɗin shi ta yi ringing, yayi picking. Ya ja tsaki, "Look Mus'ab, ni fa bana son iskanci. In zaka shigo to bismillah, in kuma zaka tsaya munafunci kake ne ka ƙyale Khalil ya shigo." Yayi hanging up. A zuciya Halisa ta ce, "Kai, wannan an yi masifaffe. Da kowa masifa yake Mus'ab da Khalil, da kowa masifa yake." Mus'ab da Khalil suka shigo, sai faman ƙyalƙyala dariya suke, kowannensu ya nemi wurin zama. Halisa ta gaida su cikin tsokana. Mus'ab ya ce, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Murmushin yaƙe Halisa ta yi ta ƙara da kai ƙasa. Habib ya ja tsaki cike da takaici ya ce, "Sanin kanka ne bani da ɗa a gidan nan, ban sani ba. Sai in kai zaka kashe Mus'ab. Sai dai in kai zaka kashe Mus'ab." Yayi dariya ya ce, To ai ni ba ɗanka ba ne." A yatsune Habib ya ce, "Wannan kuma matsalar ka ce." Halisa ta miƙe tsam ta nufi bedroom ɗinta. Mus'ab ya gyara zaman shi ya ce, "Habib, ya kamata ka saka wa zuciyarka salama. Ka zauna lafiya da yarinyar nan, domin ni ban ga wata matsala tare da ita ba." Habib ya yi tsaki haɗe da miƙewa, "Khalil, tashi mu tafi, bani da time ɗin sauraron surutun wannan." Duk yadda Mus'ab ya so ya lura da Habib, amma ya ƙi bashi haɗin kai. Bayan fitar su Habib da Halisa Habib bayan fitar su Habib, Halisa ta fito falon. Bata jima da zama ba Hanna ta shigo, suka buɗe shafi na fira. Hanna ta riƙo hannun Halisa, "Shawara zan baki Halisa, ba wai a matsayina na ƙanwar mijinki ba, matsayina na ƙawarki kuma 'yar uwarki a musulunci. Halisa, ki yi haƙuri. Ki bi mijinki sau da ƙafa domin samun aljannarki, kada ki biye wa ta yaya Habib, domin shi mutum ne mai wuyar sha'ani. A wani gefe kuma yana da matuƙar sauƙin kai." Halisa ta yi murmushi, "Na gode da wannan shawara taki Hanna, zan yi ƙoƙari na rinjayi zuciyata na yi biyayya. Na yi wa yaya Habib biyayya. Insha Allah ba za a taɓa samun matsala daga gare ni ba. Zan bi shi ta yadda yake so." Sai misalin ƙarfe 2:30 Hanna ta yi sallama da Halisa. Ƙarfe 5 daidai na yamma Halisa na zaune a falo, har zuwa lokacin Habib bai dawo ba. Maryam da Zili suka faɗo falon ba ko sallama. 'Ya'yan arna kawai. Sai ka ce tumakai. Halisa ta ɗago tana musu kallon mamaki, daga bisani ta sauke idanunta akan wata kyakkyawar yarinya da ke riƙe da hannun Maryam. Da shekarunta ba su haura 5 ko 6 ba. Nan take Halisa ta gano cewa ita ce Iman, domin tana kama da Habib. "Sannunku da zuwa, bismillah ga wurin zama," Halisa ta faɗa cikin 'yar gajeriyar fara'a. Maryam ta yi mata kallon sama da ƙasa. Ta yi tsaki. Ta finciko hannun Zili suka haura upstairs suka soma zagaye gidan. Kowane bedroom da falo sai da suka shiga. Part ɗin Habib ne kaɗai ba su samu damar shiga ba saboda yana rufe. Halisa ta juya wurin Iman da ke tsaye tana kallon ta, ta riƙe hannunta. "Baby, ya sunanki?" Da ƙarfi Iman ta fincike hannunta, ta wani ɓata fuska, cikin 'yar murya mai cike da yarinta ta ce, "Don't touch me, ni bana son ki, kuma Aunty Maryam ta ce ke ba mommy na ba ne, ke 'yar talakawa ce, gidanku na jar ƙasa ne, irin gidan su Hajjo mai aiki." Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. Zaki gyaru ne ke ma. Maryam bata miki tarbiyya mai kyau ba. Ta saki baki da hanci tana kallon Iman, a hankali ta dinga ja da baya ta faɗa bisa kujera da bas ta yi zaman 'yan bori. Cap ɗija. Ana wata ga wata. Lallai ina da jan aiki a gabana. Maryam da Zili suka dawo cikin falon. Maryam ta ce, "Zili, yanzu kin gamsu da abin da nake faɗa miki?" "Ƙwarai kuwa ƙawata, ga zahiri na gani." Ta juya wurin Halisa ta ce, "Ke figa tsiyau kazan mayu. Wannan wani irin talauci da zallan kwaɗayin ku ke da shi ke da iyayenki? A ce ko allura ba su kawo ki da ita ba? Duk faɗin gidan nan baki da tsinke naki na kanki." Maryam ta karɓa zancen ta hanyar cewa, "Wallahi wallahi sai na yi nasarar raba ki da yaya Habib, domin bai dace da 'yar talakawa irin ki ba. Ƙashin tsiya, sai na sa kin yi kuka da hawayenki. Masifa da bala'i da zan haddasa miki sai sun sanya ki fita gidan nan da ƙafarki." Haka suka ci gaba da yi ma Halisa cin mutunci da yankan ƙauna. Halisa na hakince tana kallon su, daga bisani ta murmushi ta ce, "Kun gama? Ina so ki buɗe kunnen ki da kyau Maryam, ki saurare ni. Kin riga kin tafka babban kuskure da kika yi sake na shigo gidan yaya Habib. Wannan ne ya tabbatar min da cewa ke ɗin baki da sa'a a rayuwa. Kuma da Kuma da kike zancen kayan ɗaki, tsabar na nuna wa duniya ni nake juya Yaya Habib yasa na zo ni kaɗai ba tare da ko tsinke ba. Kin burge ni, Halisa. Banda ke daƙiƙiya ce Maryam, ai so ba ruwan shi da ƙyale-ƙyalen duniya. Ni da Yaya Habib nan gani nan bari. Dukiyar uban wani 'yar talakawa ta riga ta mallake zuciyar abin da kike so. Ran Maryam ya yi matuƙar sosuwa da jin furucin Halisa, sai faman motsi take kamar kububuwa. Motsin shigowar Habib ce ta janyo hankalinsu. Da gudu Iman ta nufi wurin shi, "Daddy, oyoyo." Daga ɗaga ta cak ya haɗe ta da manna ta da ƙirjin shi. "How you, my angel?" "I'm fine, Daddy." Ya yi pecking nata a cheek, ya nufi kujerar da Halisa take kai ya zauna dab da ita, har jikin shi yana gogan nata. Ras gaban Halisa ya faɗi ta wani didice. Maryam ta miƙe ta maƙe murya ta ce, "Sannu da zuwa, ya Habib." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Sannu." Ya mayar da hankalin shi wurin Halisa, ya riƙo hannunta, "Baby, da ba dai fushi kike yi da ni ba?" Tsananin tsoro ya lulluɓe Halisa, ta ɗago haɗe da tsura masa ido. Pretending ko zaka gane kuranka. Shin me Habib Lamiɗo yake nufi da waɗannan kalamai nashi? Ku biyo mu. Da sauri-sauri Halisa ta sauke numfashi ta haɗiye yawu. Habib ya ƙara danƙe yatsunta yana wani lullumshe idanu. "I'm sorry, baby. Baran ƙara fita na barki ke kaɗai ba, kin ji?" Halisa ta yi murmushin yaƙe ta sadda kai ƙasa, a zuciyarta cike da mamakin Habib. Lallai Habib Lamiɗo cikakken ɗan duniya ne. Kallo ɗaya ta yi mashi ta gano duk abin da yake yi mata pretending ne. Ƙwarai kuwa. Muryar Iman ce ta katse mata zancen zuci. "Daddy, Aunty Maryam ta ce new mommy da ka kawo min 'yar talakawa ce, ba ta dace da kai ba." Kun shut up, Iman, bana hana ki irin wannan surutu marasa kan gado ba. Ke fa da bakin ki kika ce kina son na kawo miki new mommy. Iman ta gyaɗa kai. "Duk ranar da na ƙara jin irin wannan magana a bakin ki, baran ƙara siya miki ice cream ba." Raurau da idanu Iman ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, na daina." Habib ya shafi cheek ɗinta ya juya wurin Maryam da ke tsaye tana fama da tafarfasar zuciya, ya danƙara mata harara mai ɗauke da gargaɗi, ya miƙe tsaye ya sunkuci Iman, ya dubi Halisa ya ce, "Baby, in kin sallami visitors ɗinki ina jiran ki a sama." Bai jira amsar da Halisa za ta bashi ba ya haura upstairs. Cikin ɗaga murya Maryam ta ce, "Ka dawo da Iman, tafiya za mu yi." Ba tare da ya juya ba ya ce, "Za ki iya tafiya cause Iman ta dawo gidan ubanta." A tsorace Maryam ta ce, "Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne?" Yayi Habib cikin isa da taƙama ya ce, "Saboda ni nake da iko da Iman." Maryam ta ƙara harzuƙa, don duk tsawon wannan lokacin da Iman ta ɗauka a tare da mu baka taɓa nuna kana da iko da ita ba sai yanzu. Ba yadda za a yi muna raye Iman ta zauna a hannun kishiyar uwa. In har kai baka son ta, to mu muna son ta. Matuƙar kaga Iman ta zauna a gidan nan, ka tabbata cewa ka rataya mini igiyoyin aurenka. Idan har hakan bata kasance ba, wallahi Iman ba za ta zauna a hannun wannan 'yar matsiyata. Habib ya buɗe baki da ɗibin mamaki yana kallon ta cike da takaici, ya dawo cikin falon ya sauke Iman, ya nuna Maryam da yatsa ya soma magana cikin ɓacin rai. "Bana son iskancin banza da wofi, Maryam. Har ni zaki faɗa wa maganan banza? Zai fiye miki alkhairi ki tattara ƙafafunki ki bar min gida tun kafin ki kai ni bango na yi miki rashin mutunci. Na sha faɗa miki bana son ki, na tsane ki, da yake ke daƙiƙiya ce kin kasa gane hakan." Zili ta janyo hannun Maryam ta ce, "Zo mu tafi, Maryam, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a jima ba a kai ba. Lokaci na zuwa da zaki fatali da gwamnatin 'yar matsiyata ki mulki Yaya Habib son ranki." Habib ya ƙara harzuƙa ya nufi wurinsu, da gudu suka fice daga falon. Da kun tsaya na nuna muku yadda za ku yi mulki na, 'yar matsiyatar nan da kuke gani kuke raina ta fi ku daraja da ƙima a wurina. 'Yan iska, tarkacen tsiya, marasa tarbiyya. Kuma duk ranar da na ƙara jin ɗaya daga cikin ku ta kira matata da sunan 'yar matsiyata, sai na gwaje mata baki. Halisa ta tsura masa ido tana mamakin yadda kalaman nan suke fitowa daga bakin shi. Yana juyowa suka haɗa ido ya watsa mata harara. "Ke, daina kallo na, kin wani tsare ni da idanu sai ka ce mayya. Kai dai maye." Da sauri ta sadda kai ƙasa, ya ƙaraso dab da ita, sai da ya ƙare mata kallon wulaƙanci ya ja tsaki. "Ke, ina son ki buɗe fakan-fakan kunnayenki masu kama da na zomo ki saurari abin da zan faɗa miki, domin bana son a sami akasi ki ce baki fahimci abin da nake nufi ba."
Nufi duk maganar da Habib yake yi. Kan Halisa na sunkuye tana murza zoben yatsanta, sai da ya ja iska sannan ya ci gaba da cewa. Ina matuƙar son Iman, bani da burin da ya wuce na ga riƙonta ya dawo hannuna, musamman da na fahimci irin riƙon sakainar kashin da aka yi mata. A duk lokacin da na je ganin Iman, raina na matuƙar sosuwa a yadda nake tarar da ita sam bata sami kyakkyawar kulawa. Gaba ɗaya tarbiyyarta tana wurin 'yar aiki. Iman na buƙatar wacce za ta maye mata gurbin mahaifiyarta da ta rasa. Dalilin da yasa lokacin da mom ta yi min tallarki na amince zan aure ki. Ina fatar za ki riƙe Iman da amana. Sai lokacin Halisa ta ɗago ta sauke ajiyar zuciya, cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah zan ba wa Iman kyakkyawar kulawa, bara ka taɓa samu na da aikata ba daidai a gare ka ba. Ai ɗa na kowa ne, yadda zan kula da 'yar da na haifa haka zan kula da ita." Ta ƙarasa magana haɗe da sadda kai ƙasa. Habib Lamiɗo ya ja wawan tsaki ya wani zare idanu. "Ke ba dai ni kike tunanin zan miki ciki har ki sakarai?" A tsorace Halisa ta ƙara ɗagowa ta sauke idonta akan fuskar shi, yadda ya murtuke fuska yayi mugun kaɗa mata cikin ta. Cike da takaici ya ce, "Ki daina yaudara, domin ni ba abin da zan tsinta a jikinki." Ya nuna jikinta da yatsa, shi yana yatsuna ya ci gaba da cewa, "Na mafarki ma da kike samu, da ina da yadda zan datse shi, da tuni na taka miki birki. Da fatar kin fahimci inda na dosa." Ba tare da Halisa ta fahimci abin da yake nufi ba ta gyaɗa kai, ya taɓa baki haɗe da cewa, "Ki bani aron hankalinki na karanto miki dokokin zaman gidana. Idan kika kiyaye su zaki ji daɗi zama da ni. Doka ta farko, na tsani ƙazanta, shiyasa bana shan inuwa ɗaya da ƙazami. In har baki da tsafta ki fara koyo, in kuma kina da ita sai ki ƙara bisa ga wacce kike da, saboda ni mutum ne mai tsananin ƙyanƙyamin gaske. Doka ta biyu, ya zame miki dole duk wani abu da kika yi amfani da shi ki mayar da shi a muhallinsa, hatta da toothpick yana da mahallinsa a gidan nan. Sai kuma doka ta ta uku, dole ki girmama ni, domin ni mutum ne mai matuƙar son girma. Daga yau zaki dinga gyara mini sitting room da kuma bedroom. Dole ne kullum ki wanke mini banɗaki na, amma ban amince ko noodles ki dafa da sunana." Da sauri Halisa ta dube shi, fuskar ta ɗauke da ɗimbin mamaki. Ya ƙara zare mata shegun idanunsa masu masifar tsorata ta. "Ki daina mamaki, domin baki kai matsayin da zaki dafa mini abinci ba. Shi ma gyaran room ɗin da kika ji na ce ki dinga yi min, ba wai kin kai matsayin shiga ɗakina ba ne. Kawai bana son ki dinga cinye min abinci a wofi. Sai ki kiyaye dokokina da na shimfiɗa miki, domin shine kwanciyar hankalinki a gidan nan." Ya sunkusa Iman suka haura sama. Shi ma gyaran room ɗin da kika ji na ce ki dinga yi min, ba wai kin kai matsayin shiga ɗakina ba ne. Kawai bana son ki dinga cinye min abinci a wofi. Sai ki kiyaye dokokin da na shimfiɗa miki, domin shine kwanciyar hankalinki a gidan nan. Ya sunkuta Iman suka haura upstairs, ya bar Halisa sake da baki, hawaye masu masifar zafi suka wanke mata fuska. Ta saka bayan hannunta ta goge. Bayan ƙarfe 10, bayan 10 minutes da fitar Habib, sai gashi ya dawo yana riƙe da hannun Iman. Jin ƙarar footstep ɗin shi ya sanya Halisa ta juya. Ya sauya kaya zuwa dark blue jeans da white t-shirt. Ya sha stocking da belt mai tambarin DIG. Ko kallon gefen da Halisa take zaune bai yi bai fice, yayin da Halisa ta bi su da kallo. Haka ta ci gaba da zama a falon tana sake-sake. Kiran sallar magariba ne ya mayar da ita bedroom ɗinta. Ta yi wanka haɗe da alwala, ta yi sallah. Tana gama sallah ta soma lazumi har aka yi kiran sallar isha'i. Ta miƙe ta gabatar da sallah. Bayan ta gama sallah ta nufi dressing mirror, ta yi simple make-up, ta sanya yaloluwar night gown pink color, ta shafa jikinta da designer perfume, ta tufke gashin kanta da ƙaton ribbon pink color. Kai tsaye ta nufi downstairs falo. Peter ta hango a dining area yana jera abinci a table. Ta nufi wurin shi. Peter na ganin ta ya rusuna ya gaida ta cikin sakin fuska. Ta amsa masa, ya ja mata Kujera ya zauna cikin gurɓatacciyar Hausar shi ya ce, "Mami, za a zuba miki?" Halisa ta yi shiru, daga bisani ta ce, "Zan yi serving da kaina. Za ka iya tafiya, Peter." Peter ya juya ya nufi ya fice ya buɗe warmers, pounded yam ta zuba haɗe da egusi soup. Ta sha smoked fish, tana ci tana gyaɗa kai alamar abincin ya yi mata daɗi. Bayan ta cika cikinta, ta nufi falo ta kwanta akan kujera ta soma tunanin wace irin rayuwa za ta yi da Habib Lamido. Ƙarfe 9 na dare, sai misalin ƙarfe 9 daidai Habib ya dawo yana saɓe da Iman a kafaɗarsa har ta yi bacci. Yana shigowa falon Halisa ta miƙe da sauri ta nufi wurin shi. "Sannu da zuwa, ya Habib, Iman ta yi bacci ne?" Kallon sama da ƙasa ya yi mata ya ja ɗan siririn tsaki cikin husky voice ish ya ce, "Baki ga alama ba ne ko ke makauniya ce? Jarababbe." Murmushi ta yi ta langwaɓe kai, "Dalla matsa ki bani wuri, ki wani tsare mutum da tambayoyinki na shirme. Allah ya baka haƙuri. Kawo ta na kai ta bedroom." Kamar ba zai miƙa mata ba sai da ya yi mata kallon da ta tsana sannan ya miƙa mata Iman. Garin amsa ta hannunsa ya gogi ƙirjinta, saura ƙiris Halisa ta saki Iman. Cikin zafin nama ya riƙe Iman, jikin Halisa ya ɗauki rawa sai faman zarar ido take. Wani mugun kallo ya watsa mata haɗe da daka mata tsawa, "Ke wace irin mahaukaciya ce? Dan kawai hannuna ya gogi ƙirjinki shine zaki sake min yarinya? Allah ya so ki da ta faɗi, Allah da sai na ɓarar da ke." Halisa ta sauke ajiyar zuciya cikin tsananin jin kunya ta sadda kai ƙasa. Ya ja tsaki ya raɓa gefen ta ya haura sama bedroom ɗin shi ya wuce da Iman ya shimfiɗe ta ta haɗe da sauya mata kayan jikinta zuwa sleeping dress. Ya kwaɓe kayan jikin shi ya ɗaura bathrobe towel ya nufi banɗaki ya cika bathtub da ruwa masu ɗumi-ɗumi ya zuba bath perfume masu ƙamshin gaske yayi kwance cikin bathtub. Ya ɗauke remote control yayi switch on TV ya murɗa BBC channel ya murza liquid soap mai ƙamshin guava fruit a cikin shi. Sai da ya share 20 minutes yana wanka sai kace zai sauya skin coloring ɗinsa. Daga bisani ya fito daga banɗakin ya yadda zango a gaban dressing mirror ya shafa jikin shi da lotion ya bi lungu da saƙo na jikin shi da perfumes ya saka pajama sky blue color ya fice zuwa downstairs. A falon Halisa na zaune ta rabka uban tagumi. Kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kai ya nufi dining area. Halisa ta ɗago ta saci kallon shi ta taɓa baki da gani baki ganin zai yi serving ɗin kan shi yasa ta tuna da nasihar da Baffa da Ami suka yi mata akan ta bi Habib Lamiɗo sau da ƙafa domin aljannar ta tana ƙarƙashin ƙafar shi. Bai kamata furucin shi yayi tasiri akan ta ta yi masa biyayya. Da sauri ta miƙe ta nufi dining area har yayi nufin ya buɗe warmers kamar daga sama ya ga hannun Halisa ta dafa murfin ta wani langwaɓe kai ta dawo kalan tausayi. "Please yaya Habib, ka bani dama na samu wannan lada." Kallon hadarin kaji ya mata ya murtuke fuska ya janye hannunsa. "Ke, ban faɗa miki a rayuwana bana son shishshigi ba? Ni zaki yi wa kilibibi da kissa da kisisina shine don tsabar iskanci har da su saka transparent night gown don ki ja hankali na? Wallahi kin yi a banza, ki yawo ni Allah ya kyauta. A gidan nan ko ɗar ba zan ji ba. Cause bana kallon ki a matsayin mace. Ki gaggauta ki ɓace mini da gani, na tsani kallon wannan ugly face naki." Kai Habib, ina tausaya maka ran da Halisa za ta damƙe ka. Bari mu dakata a nan kuma sai lokaci na gaba idan Allah ya nufe mu da kaiwa. Sai an ku.